Murja 'yar TikTok ta gamu da wani tsautsayi. Tijjani Faraga ya samu wani babban ci gaba. Masu garkuwa sun yi awon gaba da 'yar uwar Ali Jita. Murja Ibrahim Kunya, wadda ta yi fice sosai a shafin TikTok, ta gamu da wani gagarumin tsautsayi a rayuwa wanda ya matuƙar kassara ta. Dalilin kuma da ya sa wannan abu ya matuƙar kassara Murja shine ba ta da wani abu da ya fi shi a rayuwarta, wanda kuma tana ji tana gani ta yi asarar wannan abun. To ita dai Murja duk wanda ya santa ya santa ne akan wannan shafin nata na TikTok, sannan kuma ta samu ɗaukaka sosai a dalilin shafin nata. Sai dai kuma a yanzu Murja ta rasa wannan shafi nata, domin kuwa tuni kamfanin na TikTok suka ƙwace shafin nata suka kuma soke shi. Wato dai a halin yanzu ƙarfin Murja ya rabu da ita, domin kuwa shafinta na TikTok shine ƙarfinta, kamar yadda ƙarfin shugaba shine mulkinsa, ƙarfin soja bindigarsa, ƙarfin attajiri dukiyarsa. To ita kuma ƙarfin Murja shine TikTok ɗinta. Hakika mutane da yawa sun bayyana farin cikinsu akan wannan tsautsayi da ya faru da Murja, inda wasu ma suke cewa sun huta an rufe bakin tsanya, domin kuwa ta ishe su ta kuma takura musu da surutai na yau daban na gobe daban. To hakika dai Murja ba ƙaramar asara ta yi ba akan rasa wannan shafi nata, domin kuwa a satin nan ma take faɗa cewa ta cika mabiya miliyan 1 cif cif, don haka za ta yi shagalin murna a kai. To ashe dai Murja shagalin baƙin ciki za ta yi ba shagalin murna ba. Kafin wannan ibtila'i ya faru da Murja, idan za ka lissafa mata guda biyar a arewacin Najeriya da suka shahara a sanadin TikTok, to dole ne ta kasance daga ciki. Amma yanzu kamfanin TikTok ya rusa mata wannan ɗaukaka tata. To yanzu dai ko sunan Murja ka rubuta a TikTok sai dai ka ga wasu shafuka da aka buɗe da sunanta, amma dai asalin nata shafin kamfanin TikTok sun yi awon gaba da shi. To kamar dai da muka gaya muku a baya, Murja ta cika mabiya miliyan 1 cif cif akan shafin nata, wanda har ma take shirin shirya gagarumin biki domin murna. Har ma take neman masoyanta su tura mata kuɗaɗe domin ta shirya bikin na gani na faɗa na murnar tara mabiya miliyan 1 akan shafinta na TikTok. Wannan kuma da kuke gani shine hoton shafin Murja na TikTok, wanda kamfanin na TikTok suka yi awon gaba da shi. Idan kuma kun lura akan shafin, za ku ga ita tana bin mutane 477, tana da mabiya masu bin shafinta mutum miliyan 1, sannan an so abin da take wallafawa sau 19,900,000. To a halin yanzu dai Murja tana nan tana cikin jimami da kuma jin takaicin wannan ibtila'i da ya faru da ita, saboda kora ta buɗe sabon shafi, to dawo da irin waɗannan tarin mabiya ba ƙaramin aiki ba ne. Kafin kuma mu shiga labari na gaba, bari mu tuna muku da sanarwar da Murja ta fitar a lokacin da ta cika mabiya miliyan 1 akan shafin nata na TikTok.
Jama'a, kamar yadda muka ce za mu yi fatin 1M da muka kai 1 miliyan 1 za mu yi, amma matsala guda ɗaya ce, kuɗi ne ba su cika ba. Wanda zai taimaka mana za mu yi wannan celebration din, za mu je mu karɓi wani, za a ci uwar sabada, za a yi komai da komai, amma babu kuɗi a ƙasa. Don haka ga account nan, ga namba nan, za a sa mana komai da komai a cikin banki. Wanda zai taimaka, mai ₦10, mai ₦5, mai ₦20, mai ₦100, mai ₦10, mai ₦50, mai ₦1,000, mai ₦10,000,000, mai ₦20,000,000, kai ban karkare maka ba, mai dubu, kai ban karkare maka ba, mai tiriliyan 1, duk bankin zai ɗauka saboda power of currently ne. Okay, kuma duk wanda zai zo gurin fatin, idan aka ce riga ce za a saka ta, farar riga ce za a saka ta, a rubuta M namba ɗaya da ma M lamba ɗaya kenan, a saka ma da lamba ɗaya a jikin wannan riga, shine 1 and 1 million followers a jikin riga ta, a sa happy 1 million followers on TikTok, sai ku saka a bayan riga, shine gate pass din mutum na shiga. To idan kuɗi suka yi arrangement, aka haɗa komai da komai da hall ɗin da za a yi da komai da komai, a wani announce you for you, wanda yake da kowane ƙetaren gari da kowane sashe da kowace area, in dai kana da wannan riga ta happy 1 million followers, to farar riga, an Allah yadda zaka shiga cikin wannan hall ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan riga shine gate pass ɗin kowa da kowa, ba sai an yi wani gate pass ba, saboda ni mutum ce mai mutane, kuma inda za a karɓa, inda gwamnati take taro, nan za a ara mana, nan za mu karɓa. Amma ba a yanzu babu kuɗin da za a je a karɓi gurin, babu kuɗin da za a yi security, babu kuɗin da za a yi komai. To ku bari in Allah ya yarda zuwa next week, na san an tattara abin da aka tara da kuma abin da yake hannuna, sai a harhaɗa a je a san yadda za a je a karɓi babban gurin, a kirawo security da kowa da kowa, a tara taro, kowa ya gargaɗo ya zo gurin wannan biki.
Ayya jama'an TikTok, cikin dare na ɗauki lanta na ce bari na muku bidiyo na yi posting. Jama'a, an yi banning na account ɗin Murja. Ai dama Murja a wanda bai ji bari ba zai ji oho. Sai da aka gaya miki kin yi bidiyo kwanakin ba kina yi kina bubbuɗe hakwaranki. TikTok ba sa so ga wuƙa menene menene nan duk ba sa so. Yau ina account ina ɗan guzurin account ɗin da nake da shi wanda bai taka kara ya karya ba, wanda bai wuce mutanen da suke binki a wuni ba kwata-kwata 20.1K followers ne. Yau an yi banning. So jama'a, ina son ku je ku taya Murja da bakin ciki, an yi banning na account ɗinta.
To wannan kenan. Bayan ku ji labarin ibtila'in da ya faru da Murja, shi kuma jarumi Tijjani Faraga ya haɗu da wani babban abin alkhairi a rayuwarsa. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood wanda yake fitowa a matsayin uba a cikin fina-finai, wato Tijjani Faraga, ya waye gari da wani albishir wanda ya jefa shi a cikin farin ciki da jin daɗi. Hakika mulki na Allah ne kuma shi ke ba wanda ya so. To jarumi Tijjani Faraga dai ya samu sarauta a garin Bauchi, inda sarkin Bauchi da kansa shine zai naɗa masa rawanin sarautar. Jarumin kuma shine da kansa ya wallafa wannan abun al'amari akan shafinsa domin masoyansa su gani su kuma taya shi da addu'a. Wannan kuma shine hoton wallafar da Tijjani Faragan yayi wanda muka ɗauko daga shafin nasa, inda yake cewa: ina gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen naɗin sarautar da na samu ta zannan ɗan sararin mai martaba sarkin Bauchi ranar 1 ga watan Januwari a Bauchi in Allah ya yarda. Wanda bai samu dama ba ya yi min addu'a, mulki na Allah ne, shi yake ba wanda ya so. To Tijjani Faraga, wannan tasha ta Sabuwar Mujalla tana maka fatan alkhairi da fatan Allah ya taya riko, amin. To sai kuma labarinmu na ƙarshe inda za ku ji yadda masu garkuwa da mutane suka yi awon gaba da wata 'yar uwar Ali Jita. Wata 'yar uwar mawaƙi Ali Jita wadda take a gidan mijinta tare da 'ya'yanta ta gamu da wani tsotsayi na masu garkuwa da mutane inda aka je har gida aka sace ta. Sai dai an sha artabu tsakanin 'ya'yanta da masu garkuwan. Fitaccen mawaƙin wato Ali Jita da kansa ya kawo wannan labarin, bari kuma ku ji yadda ta kasance kai tsaye daga bakinsa.
Jama'a, assalamu alaikum. Yanzu nake samun labarin wata 'yar uwa a Katsina da kidnappers suka shiga gida jiya suka kidnapping ɗinta da magariba. Ta ma fito daga wanka, ta yi su bari ko hijabi ta sa suka ƙi suka tafi da ita. Amma Allah da ikonsa akwai ɗanta, tana da 'ya'ya maza wurin guda huɗu. Ɗaya daga cikin ɗan kidnappers ɗin guda biyar ne. Uku sun shiga ciki, biyu sun tsaya a waje. Wallahi ɗan nan ya yi ƙarfin zuciya ya bige ɗaya kidnapper nan na bakin ƙofa, ya ƙwace bindigar duk ya harbe guda biyu. Ukun sun fito suka yi harbe-harbe dai suka tafi da mahaifiyar tashi. So yanzu haka sun ya kashe guda biyu, guda uku kuma sun gudu da babashi. So kamar 'yar uwa ce a gurin mu, a taya mu da addu'a. Allah ya bayyana mana ita. Allah ya kiyaye mu gabaki ɗaya.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka.
A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa, saman Bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.